Sunana Zakariya Ibrahim Muhammad Gwale. To, ina biyarin da sunan Gwale domin a Gwale na taso, a Gwale ne komai nawa. Na yi makaranta da farko a Ma'ahad Sheikh Nasiru Kabara, wannan Ma'ahad Sheikh Nasiru Kabara da ke unguwar Gwale. Daga baya na koma makaranta Aliya nan wajen kasuwar Rimi, Shahuci College of Education. Na gama secondary school ɗina a nan. Daga nan na tafi Kano State Polytechnic, na yi diploma akan computer science. Sannan na ƙara komawa wannan Informatics School of Institution of Technology da ke under KUT da ke garin Kura, Ƙofar Arewa. Nan ma na je na yi diploma a can. To, daga baya kuma na koma wannan wata makaranta da take a nan opposite Ɗandolo, ana ce mata School for Mass Education. Na yi karatu na shekara ɗaya, na yi certificate shekara ɗaya akan karatun aikin jarida. To, gaskiya dai shine taƙaitaccen tarihi na akan harkar karatun da na yi.
Daga nan kuma sai ka ce kawai bari ka taho wannan masana'anta ta Kannywood kenan a dama da kai, kai ma ka ba da taka gudunmawa.
Yes, gaskiya na yanke shawarar cewa bari na shigo Kannywood sakamakon in ba da gudunmawa, domin na ga ana ta yin harkar Kannywood, wani lokacin za ka ga an yi fim ba continuity ba waye. To, gaskiya ina ƙoƙarin ganewa. To, sakamakon ina da alaƙa da masu yin harkar Fina-finai, yes.
fim.
Ina da alaƙa don daga ciki akwai brother ɗina wanda ake kiransa Aloma, ni ma kuma zaka ji ana kirana da suna Aloma. To, gaskiya dai na ɗan fara shigowa, kuma da na tashi shigowa sai ban shigo ta ɓangarensa ba. Sai na shigo ta ɓangaren Abubakar H. Kura.
Darakta kenan.
Eh, daga baya Abubakar H. Kura ya haɗa ni da su Ado Gwanja, su Salisu Ma'azu, su Yahaya Sa'id, su Tijjani Shehu Yahaya, su Sani Kankarofi, su Libisko da sauransu. Su ma daga baya na gabatar musu da kaina suka ga ai sun san wancan brother ɗin nawa. Shi yasa suka bani gudunmawa ƙwarai da gaske akan harkata ta fim. Ni ma kuma nake ba da gudunmawa ta wajen ɓangaren ba da sutura, ma'ana costume. To, daga baya ina ba da costume dai ban da interest akan in fara acting gaskiya.
Kana so ka gaya masu kallon ka cewa kenan duk kayan da aka sa a cikin fim ba kayan su ba ne kenan, ku kuke ba da shi su saka?
A to, ai idan kayan su za su fito da shi kullum su yi, ai sai fim ɗin ya ƙarar musu da kaya. Amma idan hayowa ake ana ba su suna sa shi ne za ka ga kayan yana zama unique da jikinsu. Shine abin da ya sa.
To, misali da aƙalla ba a ƙasara ba, za ka kai shekara nawa a wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, to gaskiya aƙalla ba a ƙasar ba, ba mu wuce shekara 4 a wannan masana'anta.
Shekara nawa?
Shekara 4.
Shekara 4? A shekara 4 zuwa yanzu wane nasarori ka samu?
Eh, to gaskiya na samu nasarori sosai. Ba abin da zan iya cewa sai dai in gode wa Allah. Sakamakon nasarorin da na samu a ciki, na fito a cikin fim wanda yake the most popular, wanda ya zama jinin jikin jama'a kenan. Ma'ana Daɗin Kowa. Sannan kuma na ɗan yi wasu ƙananun fina-finai daga ciki. Akwai Yaƙi da Zuciya wanda Star Times suka haska. Sannan akwai Kunnen Ƙashi, wannan fim ne na ɗaya da na biyu da na uku. Sannan na akwai wanda kuma na ɗan yi special appearance wanda ba wani fitowa ne da yawa ba, kamar irin su Talatu Lamba Ɗaya, su Ba Ɗanka Bane Ba da dai sauransu. Dan ni wasu ma fina-finan na je ne ban san sunansu ba.
Aƙalla ba a ƙasara ba, fina-finan da kai kaf za su kai kimanin guda nawa?
To gaskiya za su kai kimanin guda 10.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
To, yanzu misali a guda 10 nan wanne ne ka fi so a ciki?
To gaskiya a fina-finan da na yi guda 10, akwai fim ɗin da na fi so wanda ake kiransa Ma'aikaciya, wanda Ramos shi yake daraktan ɗin fim ɗin nan. Ana ɗora shi a Mafarkin So TV. Ma'aikaciya. To gaskiya na fi son fim ɗin nan sosai.
Kaf a fina-finan da kai, wanne fim ne ka yi shi ka sha wahala kafin ka gabatar da shi?
Kai, Gaskiya fim ɗin da na sha wahala a lokacin da nake cikin tsakiyar aiki, gaskiya Daɗin Kowa ne.
Wani scene aka yi wanda ka sha wahala a kansa?
Eh, akwai scene ɗin da na sha wahala, shine episode 70.
Eh.
Eh, wasa farin girki episode 70.
Eh.
Shine wanda na yi race, na yi gudu, na yi gudu sosai. Bayan kuma na yi gudu, na yi emotion, na yi abubuwa dai wanda gaskiya na sha wahala a wannan lokacin sosai.
Wane abu ne in ka tuna shi yake, wane abu ne in aka maka shi yake saurin ɓata maka rai?
Eh to, gaskiya abin da yake saurin ɓata min rai gaskiya, ka gwale ni ko kuma ka yi harassing ɗina ko kuma ka wulaƙanta ni.
Eh. Eh.
Gaskiya waƴannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke saurin ɓata min rai.
Wane abu ne in ka yi shi ko aka maka shi ranka yake fari, irin ranka ya yi fari tas ɗin nan an faranta maka?
Gaskiya abin da yake faranta min rai suna da yawa. Amma the firstly abin da yake faranta min rai, in approaching ɗin mutum, inga mutum ya karɓe ni 100%, ya yi fara'a sosai da ganina da yadda ya yana faranta min rai 100%. Sannan kuma ganin masoya na sun tunkare ni sun zo don mu gaisa, wannan ma gaskiya yana matuƙar faranta min rai.
A wane garuruwa ka taɓa zuwa domin gabatar da harkar fim?
Gaskiya na je garuruwa da dama, wanda wasu garuruwan da sai dai in ɗan lissafo wanda na lissafo.
Eh.
Yes, wasu kuma ba zan iya lissafowa ba.
Eh.
Da farko dai a iya cikin garin Kano, na je Tiga, sannan na je garin Zarewa, sannan na je garin Dawakin Kudu, sannan na shiga Dawakin Tofa kishiyarta da take yamma kenan, ita ma na je.
Eh. Eh. Eh.
Sannan na shiga cikin garin Minjibir, sannan na haura ɓangaren Katsina, daga baya kuma na ƙara haura ɓangaren da yake a Jigawa Dutse. To dai gaskiya na ɗan je garuruwa da dama, tunda in zan faɗa har Bauchi ma duk na ɗan leƙa domin gudanar da harkar fim.
To yanzu misali a cikin jaruman nan na fim, wane ne ɓangaren mace ka faɗi ɗaya, ɓangaren maza ka faɗi ɗaya, wane acting ɗin wane ne yake burge ka, na wace ce yake burge ka?
Gaskiya a ɓangaren maza akwai jarumin da yake burge ni, da ba kowa ba ne ba illa Momo. Shine jarumin da yake burge ni.
Eh.
A ɓangaren mata kuma jarumin da take burge ni Jamila Nagudu.
Eh. Eh. Ɓangaren iyaye fa?
Eh to, ɓangaren iyaye gaskiya akwai jarumin da take burge ni, Asma'u Sani, sai kuma wadda ta rasu, Allah ya ji ƙan rai, Aisha Ɗan Kano, sai kuma wadda yanzu muke tare da ita, Adama gaskiya.
Rahama wacce?
A'a, Rahama.
Rahama MK ko wa?
A'a, ni ban ce ma Rahama.
Ok, sun ji kamar ka ce.
Wadda muke tare da ita.
Wace ce yanzu?
Adama.
Wace ce ta yanzu da ake tare da ita?
Adama.
Adama?
Matan Malam na Ta'ala ba cikin Daɗin Kowa.
Eh. Gaskiya ne. Wai shin da gaske ne lokacin da ka shiga harkar fim, ka san akan samu ƙalubale kala-kala. Wani yakan samu ƙalubale a abokanansa, wani ga 'yan gidansu, wani 'yan unguwarsu. Ana ganin 'yan fim 'yan iska ne, shin gaske ne ko kuwa a'a kawai shaci faɗi ne na mutane? Ya abin yake? Kai lokacin da ka shiga wane ƙalubale ka riska? Sannan wannan magana da ake cewa 'yan fim 'yan iska ne, shin gaske ne ko kuwa shaci faɗi ne kawai na mutanenmu?
Eh to, gaskiya duk inda ka sani a kowane society babu society da babu nagari, babu kuma society da babu ɗan iska a ciki.
Eh. Eh. Eh.
Don haka harkar fim ni ba iskanci na ɗauke ta ba, sana'a na ɗauke ta.
Eh.
Domin duk wanda ya san bearing ɗina a Loma, bai san ni a gurin party ba, bai san ni a gurin yawo ba, bai san ni a komai ba, ya san ni a tsantsar harkar fim. A nan za ka san ni, sai dai ka samu a area da nake gudanar da harkokina, Zoo Road, ka saman a nan kuma a nan za ka bani.
Eh. Eh.
Daga nan kuma sai in tafi gidanmu in nemi guri in kwanciya ta.
Gaskiya ne. To su sai waccan tambayar.
Na'am.
Lokacin da ka shiga wane ƙalubale ka riska?
Eh to, gaskiya daman babu harkokin da babu ƙalubale a ciki. Kowacce harka akwai ƙalubale a ciki.
Eh.
A lokacin da na ɗan fara fitowa a fim, irin a ɗan hasko ni scene ɗaya, scene biyu, za ka ɗan samu abokanka wasu sun kalla.
Eh. Eh.
To in wucewa ka zo yi, abin da za a fara yi maka, ya fara ma ɗan kira.
Ka gane?
Mm.
In ana yi ma ɗan kira ko kuma wani zai fara irin dai abokai wanda za su iya approaching ɗinka, komai ma su gaya maka. Za su iya gaya ma kai ma ka fara wannan wahalar. To su suna ɗauka wahala. Kai kuma kana ɗauka sana'a ka samu kuma lokaci za ka nema arziki.
Lokaci.
To duk irin wannan ƙalubalen na samu da kuma waɗanda za su zo su ce ka haƙura da wannan sana'ar, ka tafi kasuwa, ka tafi waye. To in nai musu approving ɗin cewa dalilina da ya sa nake yin harka sakamakon na ɗan karanci abun kuma ina da ilimi akan abun sakamakon.